Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah ya kyauta, ni ko mutuwa zan yi ba aure, gara na mutu da na auri mace mai hali irin naki. Ya furta a ransa, sai kawai ya yi shahada ya buɗe ƙofar ya fito. Sannu da dawowa, Abi. Hajiya, barka da yamma. Ya furta tamkar babu abin da ya faru tsakaninsu. Riƙe gaisuwarka, Adamu, daga yau ba na so, in dai a kanta ne za ka nemi kashe ni, na haƙura. Kai ni ko a titi kar ka nuna ka san ni. Inda na gode ma Allah sam ba ka yi kama da ɗana ba, sai dangin dagiru. Shiru kawai ya yi yana kallon ta domin shi kanshi Abi ya kasa ce mata komai. Mu shiga ciki mu sasanta. Sam ba ka gudun fushina, Ajmal. Kullum ina gaya muku ku ringa kiyaye doka don a zauna lafiya. Amma kai ne babba babban banza. Kana girma kana cin ƙasa saboda kullum daga gare ka fitinar take tasowa. Ya yi shiru ko zai ce wani abu, amma sai ya ƙi cewa komai. Yayin da ransa ya ƙara ɓaci sosai domin ya yi matuƙar wahala, so yake ya huta. Dole na yi wa Hajiya biyayya don na samu na gama lafiya. Sannan duk wanda ke son zaman lafiya dole ya mata biyayya. Ihe, gaya masa ni dakali ce, dole a zauna da ni. Dukkaninku albarkacina kuke ci. Saboda ɗana ne, ni na haife shi, ba uban wani ba. Ta ƙarashe maganar cikin gadara da iko, har wani hura hanci take yi, sai kuma ta ɗora da cewa, ai ni na san da arzikin shi nake ci da tuni ya sanya mini guba na mutu. Abi ya kalle shi da ya haɗe rai, burin shi kawai ya ji ya watsa ruwa a jikin shi. Don haka sai ka kiyaye, kar ka ƙara yunƙurin kashe mini uwa. Ya ce kai mana tsakani kawai. Ta ce tana kallon Ajmal da yake shirin miƙewa. Haba Hajiya, ki bi abin a sannu-sannu. Kuma kin ga na yi mishi faɗa, dukkaninmu ikonki ne. Hmm, ta ce tare da ƙara tsuke fuskarta. Sai ta ɗora da cewa da ma dai wasu 'ya'yan ba wannan ba. An riga an gama musu huɗubar tsiya tare da dasa musu tsanata a zuciyarsu. Ƙaramin tsaki ya ja tare da fara tafiya. Shi kenan, zan kiyaye. Bari na shiga ciki. Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Kana gani ko? Kana ganin irin wulaƙancin da yake mini? Yanzu inda a ce uwarsa ce zai rinƙa magana yana tafiya. Amma da yake ba ni da matsayi a gurin shi, kalli dai ka gani da idanunka. Ai gani ya kori ji. Kai ni jikar mai gishiri na ga ta kaina. Ai na san za a rina tunda ka haɗa jini da dangin jaraba. Ta dasa aya cikin muryar kuka. Kai Ajmal, ina za ka? Kana jin abin da take cewa? Ya tsinci kanshi da faɗin hakan, domin shi kansa ya gaji da rigimarta. Tsananin takaici ya sa ya tsaya amma ba tare da ya juyo ba. Sai da ya ɗan tsaya jim don ya saita fuskarsa sannan ya koma ya zauna. Zuciyarsa kamar za ta fashe. Maza duƙa ka ba ta haƙuri. Kuma kar ka sake. Cikin zafin murya ya ƙarashe maganar, ka ki yi haƙuri. Ya faɗa yana hararta da take masa murmushin tsokana. To in ban haƙura ba duka zan rufe shi da shi? A dai guji gaba, mutum ya san kamar yadda ba shi da mutunci ni ma ba kanwar lasa ba ce, ehe. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ta juyo tana kallon Abi bayan ta ƙwala masa kira. Wallahi daga gani yaron nan ko ka mutu ba zai yi zumunci ba. Ƙiri-ƙiri ‘yar uwarsa ta zo amma ba na jin ya ganta, ballantana ya yi mata sannu da zuwa. Ana ci a ƙasan uwarta, ana taƙama da jin kai na banza. Ba shi ba hatta Abi sai da ya ji kamar zai saka kuka. Ya juyo ya kalle shi da idanunsa suka canza kala. Ajmal kuwa saroro ya yi yana kallon Abi da ya kasa cewa komai na ɗan wani lokaci. Kai anya? Sun fa gaisa ko Ajmal? In kuma ba ku gaisa ba maza dawo ku gaisa. Sai ta faɗaɗa fara'arta tana faɗin maza tashi, tana ciki 'yar albarka wacce ta yi gadon mahaifiyarta. A wannan karon ma babu daɗi suka ji duba ga yadda take tsine ma yaran shi tare da jawo musu jafa'i kala-kala. Haba Hajiya, kamata ya yi ki kira ta su gaisa ba wai ya je ba. Ko don gudun raini, kin ga yana gabanta ai. Ya ce da ita yana ƙoƙarin cire komai a ranshi. Ajmal ya kalle ta fuskarsa cike da mamaki, wato su ne jikokin da ta tsana kenan.
Tunaninsa ya yanke daidai lokacin da Hajiya ta ƙwala wa Janna kira. Janna da ke zaune da wayarta a kan gado tana hira da ƙawarta 'yar school ɗinsu, wanda kiran ya sanya ta kashe wayar tare da fita. Abi, ina wuni? Ta ce tana ƙoƙarin zama a gefen Hajiya Baba. Lafiya lau, ga ɗan uwanki ku gaisa. Ganin ba ta da niyyar gaishe shi, ina wuni, ta furta a gajarce. Ko kallon inda take bai yi masa ba. Da lafiya ya fice da sauri daidai lokacin da ya ji tana ce mata, maza ki shiga kicin ki zuba abinci ki ci. Na lura sam ba kya son cin abinci, shi ya sa ga ki nan kamar a hure. Janna ta shige ciki ba tare da ta amsa ba, kuma ba wai don ba ta ji ta ba. Suna fita ta miƙe cikin tsananin murna ganin yadda ta nuna masa iyakarsa. Jin kiran sallah ya sa ta nufi bayi tana faɗin, maza ki fito ki yi sallah, Jannatu. Ya jima a tsaye a ƙofar ɗakin yana mamakin halinta, sannan ya wuce kai tsaye ɗakin shi. Yana jin wani irin tsananin tsanarta na shiga cikin ransa tare da zagaye duk ilahirin jikin shi. Wayarsa ta yi ƙara, ganin sunan Hajiya Baba sai ya kashe wayar gabaki ɗaya ya kifa kansa yana maida numfashi a hankali. Miƙewa ya sa doguwar riga jallabiya tare da saka takalmin shi zai fita. Sai kuma ya fasa don ya gaji matuƙa. Nalin ya kira, tana ɗagawa ya ce, ki kawo mana abinci na, na gaji. Ba zan iya zuwa mu ci ba. To yaya? Ta amsa ta ɓangaren ta. Ya kashe wayar tare da komawa ya zauna, idanunsa ya lumshe yana jin yadda kansa ke sarawa. Adamu, saboda iskanci ina kiran wayarka ka kashe ko? Ko da yake ba shi ya kawo ni ba. Ina nono na? Zuru ya yi mata yana kallon ta, a ransa kam yana jin Hajiya sai ta sanya masa hawan jini. Ban siyo ba, kuma mai nonon ba ta zo ba. Tsaki ta saka jin abin da ya ce, to dole sai ita? Ni wallahi ra'ayinka na riƙau na damuna. Tsananin mamaki ya kama shi domin ita ce ta hana shi siyan kowane nono sai nata. Haba Hajiya, wallahi ki fita idanuna, kin san ni ba kanwar lasa ba ne. Au, fitsarar da ka saba za ka yi mini? To ina zuwa. Lambar Abi ta nema, wanda ko bacci take yana tunanin za ta iya nuna ta. Saboda a rana sai ta kira shi ta kai masa ƙara sau kusan nawa. Tsaya, ubanka zan kira sai ya siyo mini. Bai ce mata komai ba ya tsaya kamar gunki. Maza Muhammadu, fito ka siyo mini nono, Adamu bai siyo mini ba saboda mugun abu. Abi ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, sai ya rasa haushin wa zai ji tsakaninsu. Kai Ajmal, maza ka siyo mata fura, ai ka san dole sai ta sha take kwanciya. Ya ce tare da kashe wayarsa cikin ɓacin rai. Juyawa ya yi cikin ɓacin rai ya ɗauki key ɗin motarsa zai fice, wanda ta yi kamar zai bangaje ta. Ni fa ban yi maka dole ba, ka bari ubanka ya siyo mini. Ni kaina hankalina zai fi kwanciya don kar ka sanya mini guba na mutu. Nalin da ke riƙe da farantin abincinsa tana kallonsa sai tsananin tausayin shi ya kama ta. Ganin yadda yake layi idanunsa sun canza. Haushin Hajiya ya ƙara kama ta domin ji take wani lokacin kamar ta mutu su huta. Gabaki ɗaya ta takura wa rayuwarsu. Dan kawai ta haifi ubansu. Hararata kike don ubanki ko? Kin san halina, tamkar zawayi nake. Ta ce tare da kai mata bugu wanda ta kauce da sauri ta shige ɗakin shi. Tana hararta. Bai dawo gidan ba sai da ya samo nonon. A lokacin da ya dawo tana falo tana kallon dambe a tashar Tauraruwa. Kallonsa kawai ta yi daidai lokacin da ya ijiye ledar ba tare da ya ce mata komai ba. Ta ci gaba da kallonta. Wani kallo ya watsa mata yana jin tamkar ya kai mata irin naushin da ake kai wa mutumin da suke damben. Bai shiga sashin iyayensa ba domin hatta Abi ya fara ba shi haushi. Dan shi yana ganin da ɗaurin abin zamansu take gara rayuwarsu kamar ƙwallo. A hakan yadda take juya rayuwarsa wai tana shakkarsa wani lokacin. Bayan ya ci abinci sai ya samu ɗan sauƙi ya kwanta tare da ɗaukar wayar shi ya kira lambar sahibarsa da take ta kiransa tun da ya dawo. Wanda tsabar takaicin da yake ciki ya hana shi ɗaukar kiran. Ringing ɗaya ta ɗauka cikin muryar shagwaɓa. Sun daɗe suna waya, daga bisani ya katse kiran ya shiga bayi tare da ɗauro alwala. Ya yi sallah sannan ya kwanta a bacci. London. Mom zaune a kan kujera a cikin ofis ɗinta mai tsananin kyau, juyawa ta yi kan kujerar da take zaune. Hannunta riƙe da waya tana magana cikin zafi. Ajiyar zuciya ta saki tare da kashe wayar tana huci, sai kuma ta ƙara ɗaukar wayar. Tare da kira ta ci gaba da cewa, "Look, your attitude show me that you are trustworthy and trust person once.
Ta ƙarashe maganar cikin ɗaga murya. Daga can ɓangaren aka yi magana, sai ta yi shiru tana saurara. Zuwa can kuma ta ce, "Wane irin shaida kake da ita da za ka nuna min?" Wayyo Allah na! Me yasa mutane? Tsaki ta tare da ijiye wayar tana huci. Wayyo Allah na, me yasa mutane suka zama haka ne? Ni kam na rasa me na yi wa mutane suke ha'inta ta a duk lokacin da na aminta da su. Honestly, I really don't know. Wataƙila kuma al'umman ne suka ko ɗauki son zuciya da handamar dukiyar mutane. Sai ta miƙe daga inda take tare da fara Safa da Marwa a ofishin. Ya Allah, ka ƙara ƙarfafa zuciyata akan kyakkyawar niyyata. Kar mutane su canza ta, don na fara tunanin na daina. Ƙarashe maganar ta cikin ɓacin rai, sai kuma ta ɗauki glass ɗin da ke ɗauke da kifaye a ciki suna ta wasanninsu. Ƙarar fashewar ya tsoratar da sakatariyarta, ta yi maza ta miƙe tana ƙoƙarin kau da gilashin da ya shafe. "Take it easy, ma. Please call James, tell him that I want to see you. I want to see him urgently." "Okay, ma." Ta ce tare da barin abin da take yi ta fice da sauri. Zama ta yi tana jiransa, sai kuma ta ji ba za ta iya zaman ba. Miƙewa ta ta ɗauki jakarta ta fice daga ofishin. A mota wayarta ta yi ƙara alamun shigowar saƙo ta WhatsApp, wanda da sauri ta ɗauki wayar. Ganin Madam Ketrik ce shugabar marayu na ƙasar Ukraine ya sa ta buɗe, jikinta har ƙyarma yake. Idanunta suka kawo ruwa, sai take mamakin tsananin mugunta da son zuciya irin na Samuel da yake son ya yi handama da babakere a kan kuɗin da zai kai musu. Lokaci guda sai take jin memories ɗin da ya faru tsawon shekaru yana ƙoƙarin yin recalling a kwanyarta. Wanda ita kanta ba ta son tuna lamarin, domin in ta tuna sai ta fi wata ba ta dawo daidai ba. Da sauri ta ijiye wayar cikin tsananin tausayawa halin da suke ciki. Ijiye wayar ta yi ba tare da ta tura mata da reply ba. Mai gadi na buɗe gidan idanunta suka hango mata Dad da yake zaune a swimming pool, hannunsa riƙe da jarida yana karantawa, yayin da idanunsa yake sanye da farin tabarau. Da sauri ta yi ƙoƙarin kawar da abin da take ji game da shi, wanda bata gane tsana ce ko haushinsa take ji ba, don tana ganin shi ne silar duk abin da ya faru da rayuwarta. Kafin direba ya gama fakin ta buɗe murfin ƙofar ta fice cikin hanzari ba tare da ta ɗauki komai ba. Tana wani irin tafiya wanda hakan ya yi matuƙar tayar da hankalin shi matuƙa, domin tun da ya ganta haka ya san babu lafiya. Tunanin hakan ya sanya ya yarda jaridar ya bi bayanta hankalinsa a tashe, yayin da zuciyarsa ke fargabar isa gare ta, don ya san yau sai Allah a tsakaninsu. "Me yake faruwa, Halima? Ƙalau kike kuwa?" Ya ƙarasa maganar yana kama ta. Watsa mishi idanunta da suka rine ta tana masa mugun kallo wanda ya sanya zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Dafe kansa ya yi da sauri ya zauna a kan kujera, don ya san yau gidan akwai rigima. Don ba ya tunanin za ta bar shi ya kurɓi ruwa lafiya. Dama haka take yi in har ta shiga irin mood ɗin, kasancewarta mace mai zafi. "Ina cikin matsala. Please. Tana cikin matsala, sir. Please try to pacify her." Escort ɗinta ya furta tare da ijiye mata jakarta da takalmin da sauran tarkacenta ya fice. Ya bi ta da kallo daidai lokacin da ta ƙarasa cikin ɗaki tare da bugo ƙofar da ƙarfi. Daɓas ya zauna a kan two-seater ba tare da ya bi umarnin zuciyarsa da take mishi umarnin ya bi ta ba, amma tunawa da ya yi ba lallai ta iya sarrafa kanta ba, sai ya zabura tamkar wanda aka yi wa allura ya bi ta. Har yana tuntuɓe da center table amma bai kula ba. Ilai kuwa, domin sanin hali ya fi sanin kama, ya same ta tana ta bubbuga kanta a jikin gado. "Be patient, Hali." Ya furta cikin tattausar murya tare da haɗa ta da jikin shi. "Haba, haka zan ci gaba da rayuwa? Mutane suna ha'inta ta? Me na yi da nake fuskantar hakan? Me yasa mutane suke son ruguza kyakkyawar niyyar da na ɗaukar wa al'ummata? Ina tsananin tausayin talaka da halin da ƙasarmu da wasu ƙasashen suke ciki. Amma mutane suna son burina ya tashi a tutar babu." Burge ta da laptop ɗinta, da sauri ya ƙara rungume ta ganin ɓarnar da take yi. "Calm down.
Wani irin kallo ta yi mishi da ya sa sauran maganar ta maƙale a bakinsa. Sai ya ji duk kalaman da ta tattara su don ya rarrashe ta da su sun ɓace. To me yake son ya ce mata kasancewar she was a victim because of his selfishness? Idanunsa suka canza kala, sai ya ji ya kasa cewa komai. Ta yi wurgi da ɗankwalinta ta fice daga ɗakin. Tsananin ɓacin rai ya ƙara shigarsa, idanunsa suka kawo ruwa, amma sai ya yi namijin ƙoƙarin mai da su ta hanyar jan ajiyar zuciya mai ƙarfi. Yana jin yadda zuciyarsa ke zullo tamkar za ta fito wajen. Kusan minti 10 yana zaune a gurin ba tare da ya motsa ba, tunani barkatai suke damun zuciyarsa, wanda ya kasa samun mafita a cikinsu. Kimanin 'yan daƙiƙa ya yi nasarar miƙewa ya yaye labulen da ke jikin windon yana kallon waje, yayin da yake jin matuƙar haushin kansa a kan yadda ya biye zuciyarsa ta yi galaba a kan farin cikin rayuwarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.